Ne aka rubuta da Ajami, sannan kuma da yaren Fulatanci. Ku duba me aka rubuta nan, Alƙawal Kesal. Idan aka ce Alƙawal Kesal da Fulatanci, da Hausa shine fassaran shi sabon alƙawari, da Turanci kuma shi ake kira New Testament. Kun gani, Alƙawal Kesal, sabon alƙawari. Bari ku ga nan wurin. Nan wurin kuma kun gani, Alƙawal Kesal nder Nigeria. Nde gani, Alƙawal Kesal nder Fulfulde Nigeria. Alƙawal Kesal nder Fulfulde Nigeria. Abunda aka rubuta. Kun gani a nan ma, Alƙawal Kesal. Kun gani, Alƙawal Kesal. To Alƙawal Kesal da Fulatanci shine da Hausa muke cewa sabon alƙawari, da Turanci muke cewa New Testament. Abubuwan da nake so na haska mana, 'yan uwa musulmi, ku duba jama'a, wannan Bible ne. Ku duba, an yi shi yanda ka san rubutun Alƙur'ani. Sannan kuma an rubuta wannan Bible ɗin ne da Ajami, sai aka rubuta da harshen Fulatanci. Ku duba, ku duba, kun gani? Wannan Bible da kuke gani jama'a, an rubuta sun fi ƙwara miliyan 1. Ana bin ƙauyukan 'yan uwanmu Fulani ana raba musu, ana samun malamai daga cikinsu wanda suka ɗan yi karatu. Idan aka tashi ba su Bible ɗin, za a haɗa musu da kyautan wa'yansu abubuwa, wanda suka yi karatun Ajami, saboda mai su jawo 'yan uwansu Fulani zuwa ga addinin Kirista. Wannan Bible ɗin an yi irinsu sun fi ƙwaya miliyan 1. Sannan bayan na Fulatanci kuma akwai na Kanuri wanda za a na raba. Bayan na Kanuri sannan kuma akwai na yaren Kare-kare. Wallahi yanda kuka ga wa'annan jama'a, gabaki ɗayansu nake gaya muku abubuwan da aka rubuta. Ku duba nan wurin, gaba ɗaya ƙauyukan Fulani ne, gaba ɗaya ƙauyukan Fulani ne. So wayannan da kuke gani, wayannan littattafai Bible, wallahi nake gaya muku ƴan uwanmu, shine wanda ake zo ana samun ƴan uwa Fulani ana ta raba musu, ana ta deceiving ɗinsu da kuɗi da wa'yansu abubuwa. Abubuwan da nake so na haska mana a nan wurin, ƴan uwa, ba wani abu ba ne, shine wallahi tallahi ƴan uwanmu, ya kamata mu tashi daga bacci. Kwanaki ba zan manta ba, lokacin da muka je Lere Local Government a Kaduna, akwai wani gari ana ce mana Gure Lele. Idan ka je wa'annan wurare, za ka ga ƴan uwanmu Fulani ne wanda musulmai ne, a musulunci aka haife su, an mayar da su Kiristoci, an ɗauke su an kai su, sun je sun yi karatun Bible, an dawo da su. Su ne suke ta da'awa ƙauye ƙauye, lungu lungu, suna mayar da sauran ƴan uwansu Fulani cikin addinin Kirista. Shi yasa kwanaki na faɗi irin wannan maganganun, na ce yawanci yanzu Christian missionaries ba sa da'awa a cikin gari, sun fi ba da muhimmanci a shiga ƙauyuka, da'awa a ƙauyuka. Saboda me? Waye za ka zo ka cewa Allah uku ne a cikin gari ya yadda? Waye za ka cewa Allah uku ne amma ba uku ba ne, ɗaya, ka tsaya kana mar wani misali ya yadda da kai? Babu wani musulmi a cikin gari, ko jahili ne, wanda zai yadda da irin wayannan abubuwan. To shi yasa jama'a, Kiristoci suna amfani da millions of naira. Yanzu wannan Bible ɗin da na gaya muku, wallahi an buga su, nace muku sun fi ƙwara miliyan 1. Kyauta ake ta raba wa'annan Bible. Kuma duk inda za a ba da Bible, za ku ga ana haɗawa da kyautan wani abu na rayuwar duniya. So the most painful part of it, yanzu haka da nake muku maganar nan jama'a, akwai wani voice da wani bawan Allah ya turo min a wannan WhatsApp ɗin. Bari in kunna muku voice ɗin nan ku ji. Bari ku ji.
Malam Albani.
Yanzu in ka je, dole ka yaba wa Kiristoci a matsayinsu na minority, ba za ma ka ce minority ba. A yadda suka shigo missionary, yanzu a nan inda nake, a nan ainihin nan Dinya, muna ɓangaren Dinya, Gani Mission da ainihin Gidan Kuren da sauransu. Tabbas missionary sun zo sun ɗauki mutane sun kai su karatu St. Louis, sun kai su St. Thomas, kuma mutanen sun yi karatu, kai wasu ma akwai ma suna ma sun fara riƙe madafun iko a ainihin ina, a ainihin nan jihar Kano. Saboda me? Ka yi musu adalci. Duk mutumin da ya ba wa ɗanka karatu, ya ba wa ɗanka karatu, dole ka girmama shi. An fahimta? Dole ka girmama shi. Ba zai yiwu a ce ka ba ɗanka karatu ba girmama shi ba, dole ka girmama shi. Wannan kuma dole ka yaba musu. Da haka muna jan hankalin bayin Allah wanda suke da dukiya. A yanzu nan ina magana, a yau 3 ga watan 8 na ga watan 6 ɗin nan, 2025. A yau an ɗauki nauyin yara ƙwaya 20 Da ya ɗauka za su je su ci gaba da karatu a St. Thomas ko St. Louis. Don wa'inda aka ɗauka akwai 'ya'yan 'yan uwan ma musulmi wanda an kwashe ainihin 'ya'yansa, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko. Saboda idan aka musuluntar, barin sa ake. Zama suke, ma'ana idan suka kiristar da mutane, zama suke duk ƙanƙanta su zauna su ba su ilimin su, su ba su al'adunsu, su ba su aƙidinsu, su haɗa mu su ce sarakuna azzalumai ne, ainihin su a yi wannan yan siyasa ma azzalumai ne, kuma ƙarshe su ce addinin musulunci ne ya koya masu, ba sa ba su haƙƙinsu. Duk mun sani kuma kun sani. Haka yanzu gashi nan za su ɗiba mutum 20 alal aƙalla, abin da muka lissafa karatun da za a biya wajen miliyan 1 ne da dubu ɗaruruwa a duk shekara, wannan scholarship za a biya.
To, ‘yan uwa, kamar yadda kuke ji, wannan bawan Allah wani bawan Allah ne wanda yake can Sumaila Local Government. Kwanaki lokacin da muka je muka yi karatu a Sumaila, na fito na yi maganar nan a social media. Akwai mutanen da muka samu a garin nan sun musulunta, wayansu shekara 1 da wani abu, wayansu shekara 2 da karɓar musulunci. Na yi wa'azi na mata, mata ne sun fi guda 60, babu mace ƙwaya ɗaya wacce ta iya wankan janaba. Babu mace ƙwaya ɗaya wacce ta iya wankan janaba. Mun yi karatu, 'yan garin suka min complain sun musulunta, har yanzu babu malami ƙwaya ɗaya wanda aka ajiye a garin don ya koya musu addini. Na experience wajen ƙauyuka huɗu muka samu irin wayannan matsaloli. Na fito na faɗi wannan maganganu a social media. Akwai mutanen da suka musulunta a hannunmu, suka musulunta, bayan mun bar wurin daga baya ba a sama musu malamai ba. Kiristocin missionary suka je, da yawa daga cikin waɗanda suka musulunta suka ƙara dawowa addinin Kiristanci a wannan wurin. Yanzu bawan Allah nan yau da safen nan yake gaya min yanzu an ɗibi mutane ƙwaya 20, 'ya'yan musulmai ne a cikin waɗanda suka musulunta nan, wanda za a kai su za su je su yi karatun Kiristanci. Kowane mutum da ya ɗau nauyin shi wajen miliyan 1 da wani abu. Kuma in aka je suka yi wannan karatun, su za a dawo da su ƙauyukan su ƙara me su yi faɗa da mutane ko kuma su jawo sauran mutane zuwa ga addinin su. Wato jama'a, na daɗe muna, wallahi abun da yasa muke faɗan wayansu abubuwa a social media saboda ƴan uwanmu musulmai wayanda ba ku san me kuke ba, ku tashi akan baccin da kuke. Yanzu kwanan nan mu zo mu Taraba, mutane nawa suka karɓi musulunci? Sai dai mu ba mutum kalmar shahada mu tafi mu bar shi, babu ilimin addini. Na yi hira da wani bawan Allah wanda ya kai shekara wajen 4 da musulunta a can ƙauyukan Taraba, ko karatun Fatiha bai yi ba, na sa a social media. Yanzu haka wayanda suka musulunta a Taraba akwai masu bautan dodanni da Kiristoci wanda suka karɓi musulunci a hannunmu. Haka muka tafi muka bar su, banda kalmar shahada ba abin da muka ba su, ba a koya musu ilimin addini. Yanzu wannan bawan Allah, jama'a, a Kano ne fa, Sumaila Local Government. Sumaila Local Government, yanzu akwai mutane sun musulunta wajen shekara, an bar su, ba a aje mutanen da za su koya musu addini ba. Kwanaki Malam Daurawa, wannan ma Allah ina ga magana Malam Daurawa, Allah ya saka Malam Daurawa alkhairi, ya raba mana mashina wajen guda 20 waɗanda za ana shiga ƙauyuka ana musuluntar da mutane. So maganan shine, bayan musuluntar da mutane, ka ba mutum musulunci ka tafi ka bar shi, bai san komai a musulunci ba, amma a zauna a koyar da addini. Wannan yanzu shine babban matsalar da muke ciki. Wannan bawan Allah ya yaba Sheikh Abdul Wahab, Allah Ubangiji ya saka mar da alkhairi.
Su zo su duba wannan yanayin da mutanen mu suke ciki. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya sa a irin masu du'a da suke a cikin wannan abubuwan, Allah subhanahu wata'ala ya ba su ƙwarin gwiwa. Mun ga malam, babban malamin mu, irin ƙoƙarin da ya yi na ba wa ainihin mutane tallafi na abin hawa su je gurin wannan mutanen su ainihin su yi masu da'awa da sauransu, sannan kuma har da ba da kuɗi mai. To amma ina son gaya wa malam, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah subhanahu wataala ya ƙara ma ilimi da ƙwarin gwiwa. Muna son mu gaya ma mu muke tare da su, ba ma irin wannan abubuwan ka gan mu tun a baya, ka gan mu ko a mu tura a jarida ko waye ko
So wannan bawan Allah a cikin maganar shi Malam Abdulaziz, za ku ji ya yaba Malam Aminu Daurawa, ya mar addu'a. Malam Aminu Daurawa ya raba mashina. Yanzu da nake ga muku ana shiga ƙauyukan nan ana da'awa. So wannan aikin ba na Malam Aminu Daurawa kaɗai ba ne. Bayan raba mashina a je a yi da'awa, yanzu maganar da muke, a samu mutanen da za su zauna suna koya wa mutanen addini. Yanzu su wayannan da suka koma Kirista, wanda mu muka musuluntar da su, da a ce an tsaya an koma koyar da su addini, za su koma Kirista? Amma mutum ka bashi kalmar shahada ka tafi ka bar shi, Kiristocin missionary zo su musu kyauta su ce abin da aka yi ƙarya ne da su, shikenan an riga dama bai da ilimi. Kai yanzu ai iliminka da kake da shi shine yasa ka yadda da Allah ɗaya ne, duk halin da kake ciki ba za ka taɓa barin addinin musulunci ba. So mutanen nan fa jama'a ba su da ilimi. So yanzu wannan shine abubuwan da yake faruwa a ƙauyukan nan. Yanzu ku duba yadda ake raba Bible da yaren Fulatanci. To da wannan nake kira jama'a, Ina kira ga manyan malamai mu, kuna duba ƙauyuka, a samu yanda za a yi in mutane sun musulunta a ajiye mutanen da za su na koyar musu addini. Na sha faɗa jama'a, na sha faɗa, na ce hankalin manyan malamai mu ya karkata. A je ana ta gina hotel hotel a Abuja, ana ta gina manyan masallatai, ana ta gashi gashi da sauransu. Ta inda hankalin manya manyan malaman mu ya karkata kenan, wa'azin ƙasa, wa'azi me, amma ba a san me yake faruwa a ƙauye ba. Yanzu ku duba jama'a, mutane guda 20 a yau aka min voice nan, na rantsa da Allah akwai wani voice ɗin da min kwanaki na Taraba, yake ga min wani ƙauyen Fulani wanda musulmi ne gaba ɗaya an ja mai da su Kirista, gaba ɗaya an mayar da su Kirista. Idan yanzu akwai Kiristoci guda 10 a nan, na rantse da Allah ƙungiyar CAN za su gina musu church, su aje fastoci za su koya musu addini. Amma yanzu haka na san garin da mutane sun fi 100, sun fi 200, babu mutum da wanda yake koya musu addini. Billahi lazi la ilaha, a nan Kano, a Kano, duk wanda yake so ya san wurin ya zo, zan kai shi. Duk wanda yake so ya san wannan garuka a Kano, ni Adamu Ashaka, na rantse da Allah ka min magana zan kai ka. Zan bar duk abin da nake in zo in kai, ko kuma in nuna maka da wanda zai kai gari. Wannan abubuwan jama'a suna faruwa a Kano. Ana zuwa ana da'awa, wannan gaskiya ne. Malamin da ko annabi maran ma shi da guda shi, ana zuwa ana da'awa. So amma ka je ka mutum wa'azi, Allah ɗaya ne, ya yadda ka bashi kalmar shahada, ka tafi kuma wani waje ka je ka ba wani, shi wannan ka bar shi baka san halin da yake ciki. So al'ummar musulmai, wannan shine halin da muke ciki. Saboda haka ina kira ga manya-manyan malamanmu da manya-manyan sarakanmu da manya-manyan musulmanmu masu kishin addini a waiwayi ƙauyuka. Wayannan su ne abubuwan da suke faruwa. Assalamu alaikum warahmatullahi.